Ƙarfin sha'awa kashi na biyu. Ke Raihana, ban hana ki kula yarinyar nan ba, sai ta mayar da ke 'yar iska kamar yadda kowa ya yi wa gidansu shaidar 'yan iska. Haba Anti Saudatu, miya haka, me yasa kike haka ne? Wallahi abin da kike yi bai kamata ba, kina babba a cikinmu, bai kamata ba a ji wannan maganar a bakinki. Gaskiya bai kamata ba. Da sauri Fatima ta riƙe wa Raihana hannu tana girgiza mata kai, ki shiru Raihana, babu komai, ki bar ta kawai, ta faɗi sa ranta. Aikin banza, sai ki zauna ana yi miki wulaƙanci, kowa ya kwaso shara sai ya watso miki. Ta fincike hannunta ta nemi guri ta zauna a can bayan kujera. A jiyar zuciya Bintalo ta sauke, ta je ta ma ta zauna tana share hawayenta da ta ji suna bin kumatunta. Haka dai aka tashi daga school suka rabu. Baran baran rai ba daɗi. Sosai Raihana ta ji haushin abin da Anti Saudat ta yi ma Bintalo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam aka ansa mata, saboda nishin da ta ji yasa ta kasa shiga falo ɗin. Ihu kawai take ji ana faɗan daɗi. Ihun da ya take ji nan take jikinta ya shiga kyarma yana kakkarwa, tana wani jijjiga, ta ƙara matse kansa a cinyoyinta kafin ta shiga feshe fuskar Tanimu. Sai da ruwan suka gama zuba tas Tanimu ya shiga lasar su yana goga mata haƙorinsa a majiyar daɗinta. A hankali ta ɗago kansa tana cewa, tana kai kansa kan na shanunta. Tanimu tun da ya zo ya ji antainar tana harbin iska tana haniniya kamar namijin doki ya ga macen doki. A hankali ya taso ya haye samanta yana lagudar ruguza-ruguzar dukiyar fulaninta, yana matsa kansu yana janka da ta sauke da suka fito cikko-cikko kamar yatsar jariri. Ya tafki ɗaya ya sanya a bakinsa ya shiga shansa kamar jariri yana janyowa yana goga haƙoransa a kai. Gaba ɗaya Lantana ta fita hayyacinta sai nishi take tana kiran daɗi. Tana ta mishi ihu. Tanimu ya shiga yi mata goge, sai yayi kamar zai shiga sai ya tsare antaina ɗinsa. Yana cikin yi mata haka ta janyo shi da ƙarfi, antaina ɗin shi ta shige lam. Wata ƙaramar ƙara suka saki a tare gaba ɗayansu. Ya ci gaba da danna mata antaina yana zungura mata ita tana jinta har cikin maƙoshinta. Haƙarta kawai yake ba ji ba gani. Sai ƙarar fatfat kawai kake ji da tashin ƙarar TV a falo da suka kunna. Bintalo da ta ji abin ba mai ƙarewa ba ne ta toshe kunnenta, amma abin kamar ƙaruwa yake. Dan shi ta ji a jikin wandonta, da sauri ta tashi ta bar wurin. Tana fita ta faɗa ɗakin su. Inna Liba ta taki rashin sa'a. Inna Liba ba ta nan, ta shige maƙwabta. Audu ne kawai zaune a tsakar gida, wanda yanzun nan ya gama yi wa Lantan alaɓe, yana jin ihunsu kamar za su tayar da gari. Wasu yawu ya haɗiye muƙul-muƙul har sau biyu yana cewa, Bintalo lafiya ko aiko ki aka yi ne? A'a, ta faɗa murya na rawa. Inna Liba na nan? A'a, kin ga ko yanzun nan ta fita, amma na san ba jimawa za ta yi ba, amma ki zauna mana. A'a, bara na koma gida. Haba Fatima, lafiyar ki kuwa? To idan ba za ki zauna ba ni dai shiga ɗaki ki miƙo min soson wanka na. To, ta ce bata kawo komai a ranta ba ta faɗa ɗakin. Wani tsalle ya buga shi ma ya faɗa ɗakin. Yana wayyo Fatima, na ji harbin bindiga, ya mayar da ɗakin ya kulle, yana zama dab da ita. Da sauri ta matsa gefe, sarai ya ga lokacin da ta matsa, amma sai ya ƙara shigewa jikinta yana, Fatima mun shiga uku, ƙarar miye muke ji? Aiko ta fashe da kuka tana toshe bakinta da hijabin jikinta, sai da suka kwashe kusan mintuna 5 shiru, babu wanda ya ce ma wani ƙala. Can Audu ya kai hannunsa a jikin Fatima yana cewa, ba kya jin zafi? Eh, ba na ji. Kuma kike gumi haka? Ki cire hijabin ki ji sanyi. To kawai ta ce, amma bata cire ba. Ganin bata da niyyar cirewa ya sa Audu sa hannunsa ya cire hijabin Fatima. Ya ce, kai Fatima, ba dai dukiyar Fulani ba. Dukiyar Fulani ke gare ta kamar jankunan ruwa, dudu-dudu, abu kamar an hula barambala. Yawu ya haɗiye yana lasar baki kafin ya ce, Fatima ko za ki sha ruwa? A hankali ta ɗaga masa kai.
Aiko da sauri ya janyo wata gora da yake ta ajiye ta saboda ita, ya miƙa mata, bata kawo komai ba ta karɓa ta sha. Fatima girban banza ne da ita, kwata-kwata mahaifiyarta bata zaunar da ita ta gaya mata me rayuwa take ciki ba, bata gaya mata meye daidai meye ba daidai ba a rayuwar ya mace. Inda ta sha ruwan, ta ji dukiyar fulaninta na yi mata wani irin zut-zut, ga can yadda kwata ɗinta yana motsi kamar wani abu na yi mata tafiyar tsutsa a ciki. Shiru Audu yayi yana jiran ya ji ta kawo masa hari, amma shiru kake ji. A hankali ya sa hannunsa ya shafo fuskarta yana cewa, "Fatima, dukiyar fulaninki manya-manya, shekaranki nawa?" A hankali ta ce mishi, 16. "Masha Allah, kina da manyan na shanu. An taɓa sha miki?" Da sauri ta girgiza masa kai, wani daɗi ya ji, kenan shi zai fara holewa da waɗannan manyan dukiyar fulanin. Hannunsa ya zura a cikin rigarta ya shafo su yana sauke ajiyar zuciya. "Bintalo, wallahi dukiyar fulanin ki laushi kamar auduga." Bintalo sai ta zabura lokacin da ya taɓo su, amma sai ya yi sauri ya riƙe ta yana ƙara cika hannunsa da su. A hankali ta saki wata ƙaramar ƙara, rufe idonsa tana rufe idonta gam. Wani mugun daɗi Audu ya ji lokacin da ta saki ‘yar ƙara, hakan ya sa ya ƙara basa damar damƙar dukiyar fulaninta yana cika hannu. Idan ya latsa su sai hannunsa ya nutse saboda laushi, gashi sun kumbaro. Nan take Bintalo ta saki jiki tana ƙara banƙaro ƙirji. Da sauri ya haɗe bakin su yana mata shan alewar yara, yana janyo sa. A haka ya yi nasarar raba ta da rigar jikinta ta makaranta. Nan ya gama rikicewa ganin dukiyar fulaninta, ya shiga ya mutsa su yana lasar su yana goga fuskarsa a kansu. Kansu ya cafka ya jefa a bakinsa yana zuƙa. Wani nishi ya saki yana sha mata na shanunta yana ƙara matsar ɗaya. Fatima sai mutsu-mutsu take tana ɗora hannunsa a kanta tana juya kanta gefe da gefe. A hankali ya yi ƙara da hannunsa yana shafa cinyoyinta har ya yi nasarar kaiwa ga hedikwata ɗinta. Yana shafo ruwan da suke fitowa yana goga mata hannunsa. Yatsarsa ɗaya ya yi ƙoƙarin turawa amma ya ji ta a matsagan. Ya ci gaba da wasa da ita har sai da gurin ya yi yauƙi ruwa da yawa kafin ya tura mata yatsa. Ta ƙanƙame sa tana zallo, shi kuma sai ƙara zira mata yake yi yana shan na shanunta. Bintalo daɗi ya zame mata biyu, gashi ana shan dukiyar fulaninta ana kuma cakalarta da yatsa. Babu abin da kake ji sai ƙananan surutansu, sautin kawai da ke tashi baka ma iya tantance na waye a cikinsu. Can Bintalo ta fara ihu tana kiran daɗi za ta mutu. "Ka cire don Allah ka cire. Fitsari nake ji, Allah ka cire." Murya na rawa ta saki wani uban ihu tana ture sa daga kanta. Sai ga ruwa tsultsul suna biyar hannun Audu. Da sauri ya kai bakinsa daidai ramin hedikwata ɗinta yana tsotsa yana kuma lasa ruwan, sai matsa cinyoyinta take yi, amma duk da haka sai ƙara tura mata harshensa yake yana laso ruwan. "Yaya Audu, ka cire kanka don Allah, bara na je gida kar Umma ta neme ni." Yana jin ta ce haka ya taso ya haɗe bakinsa da nata yana tsotsa, sai da ya tsotsa ransa kafin ya ƙyale ta. Yana cire wandon Bintalo da ta ga antenna ɗinsa sai ya ta ji tsoro saboda shine na farko ta taɓa ganin antenna. "Za ki sha? Kin ji? Zo kar ki ji tsoro, ba za ta miki komai ba. Idan kika sha, idan baki sha ba shine za ta cinye ki, ta farka miki yadkwata ta yi galgala shi. Zo kin ji?" Yana maganar kamar baya cikin hayyacinsa, duk ya biya fita daga hayyacinsa. So kawai yake ji ɗumin bakinta akan atuwar antenna ɗin shi ko zai samu ruwa ya zo. Ai kuwa a hankali ta kama antenna ɗin ta rufe idonta saboda yadda ta ji antennar na zamewa daga hannunta sulɓi kamar ƙwallon mangwaro. Ta tura ta a bakinsa a bakinta. Habawa Audu ya ɗauke wuta yana zabura kamar zai ƙwaci antenna ɗinsa, amma Bintalo ta yi mata wani mugun riƙo ta cika bakinta. Wata ‘yar ƙara ya saki sai da Bintalo ta ji tsoro. Da sauri ta ciro ta daga cikin bakinta. Ta zaci cije sa tai, amma sai ta ji ya ce, "Bintalo, ci gaba, kin ji akwai daɗi, akwai daɗi, ci gaba." Aiko ta mayar da ita ta ci gaba da sha kamar ta samu alewa mai tsinki. Tana sha tana lasa, tana sha tana lasa. Audu sai ihu yake Ya ɓara baki, baya ko jin tsoro a ji su. Bintalo ta fara gajiya, ta ciro ta a bakinta ta tsaya kallonsa, sai ta ga antainar tana ƙara mata girma. Audu ganin Bintalo ta tsaya ya sa ya riƙe kanta yana saka mata antaina ɗinsa kamar ya samu hedikwata. Sai ihu yake yana wayyo daɗi. A haka yake cewa kamar zautacce, yana ƙara buga mata a baki. Sai jinsa ya jikinsa ya fara kirma, ya sakar mata wasu ruwa masu ɗumi kamar ruwan zafin da suka soma hucewa. Yana ɗan ƙananan ihu. A hankali ya kwanta saman katifarsa yana sauke numfashi. Bintalo ta duƙe a ƙasa, ita dai har yanzu ci take. Hedikwata ɗinta yana motsi. Kayanta ta mayar, ko magana ba ta yi masa ba, ta fita a ɗakin. A bakin ƙofar gida suka yi kicibis da Inna Liba, ta gaishe ta har tana tambayar ta ko aiko ta akai, amma ta ce a'a, yanzun nan ta shigo. Hanya ta bata, ita kuma ta fita. Ita kuma ta shigo, sai daɗi take ji. Lantana ta haɗa mata wasu kayan mata masu zafi. Audu na ɗaki sai mai da numfashi yake, yana murmushi yana lashe bakinsa da har yanzu yake jin gishiri gishirin ruwan hedikwata ɗin Bintalo. Ruwan da Audu ya bawa Bintalo sunansa ruwan jaraba. Duk rashin jin sha'awar mace, idan ta sha su sai ta ji hedikwata ɗinta na motsi, yana buƙatar a soka masa maɗi. Audu ya samu wannan ruwan ne tana sanadiyar Lantana da ta kawo Malba, ya ji suna firarsa. Sai ya je ya ɗauke su ya canza mata da ruwan fiye wata. Bintalo tana shiga gida, mamanta ta ce, "Bintalo, gidan uban wa kika tsaya ne tun ƙarfe 2:30 aka tashe ku? Kin fara tsayawa yawon shiririta ko yawon biyar ƙawaye ko? San ba zan lamunci haka ba, gwara ma ki daina, kin ji na gaya miki." "Umma, ni fa babu inda na je, ina gidan Inna Liba, karɓa nan na ce." "Kundin ubanki, ni za ki yi wa ƙarya? Ba yanzu nan Liban ta bar gidan ba?" "Wallahi Umma, ba ƙarya nake miki ba, da gaske nake, ki tambayi Inna Liba ɗin ki ji." "Wuce ki cire waɗannan kayan na jikinki, har sun fara tsami, ki zo ki ɗaura muku abinci, don ni fita zan yi gurin biki sai yamma idan na dawo." "To Umma, Allah ya tsare." A zuciyarta kuwa tana cewa Allah raka taki gona. Sai da ta yi wanka ta shirya kafin ta ci abincin rana. Tana fitowa ta yi kicibis da mahaifinta, ta gaishe sa. "Lafiya ƙalau Fatima, ya kika, ya makaranta? Babu dai wata matsala? Idan da akwai matsala ki gaya min, kin ji?" "To Abba, insha Allah, na gode. Amma Abba, ina son zan shiga Islamiyya." "Ok, kina da choice ne? Idan ba ki da choice zan duba miki ki gani. Kin ga ƙannenki idan suka tafi tun safe sai yamma saboda a haɗe take da Islamiyya." "A'a Abba, ina da choice." "Ok, wace Islamiyya ce kike so?" "Asasul Islam sunanta, a nan take bayan gidanmu." "Ok, zan yi magana da malaman makarantar insha Allah. Kar ki damu." "To Abba, na gode sosai, Allah ya biya ya ƙara arziki mai albarka." "Amin ya Allah, ya yi miki albarka." "Amin Abba." Zaune suke ita da ƙawarta suna hirar batsa, dama aikin kenan tunda mijinta ya zamana matafi, ba ta da aiki sai tara ƙawaye a gidanta, su zo a ci a sha a yi yadda ake so. Yanzu haka ma wata ƙawarta ce ta zo, wai ita Zai Kaya, haka ake ce mata saboda halittar dukiyar Fulani da sifikun zama da Allah ya bata. "Wallahi Sise, ni fa kwata-kwata harkar mata akwai daɗi, kawai ki bari mu gwada, na tabbata za ki ji daɗinsa." "A'a Sista Saudat, shi fa wannan harkar matan an ce idan mutum ya fara baya iya dainawa." Zi, ƙaryar banza ce kawai cewar mutane. Mutum ya daina zina bare kuma wani les. Ni kuwa na fi son gaskiya a Ni kuwa kin ga gaskiya na fi son a haƙe ni gaskiya, ba na son wani mace. Ai kuwa baki san daɗi ba, amma kin san duk daɗin mace. Amma kin san duk daɗin namiji bai kai mace ba. Kai ƙawata, kawai ki gwada ki gani, na san za ki ji daɗi, zan tsotse ki babu ruwanki da ɗa namiji. Wai Zi, kin ga yadda an Wai Zi, kin ga yadda kwata ɗina ya jiƙe kuwa? Tana magana tana cika rigar jikinta. Na shanunta suka fito sumbula sumbula, zunduma zunduma da su, ga hedikwata duk a jiƙe. Kafin Saudat ta ce komai, Zi kayan ta cire kayan jikinta, suka runguma juna. Zi ta sa bakinta akan na Saudat ta shiga sumbatar ta. Suka fara tsotsar leɓen juna. Zi ta kai hannayenta jikin Saudat tana wani shafa ta.
Sai manne ma juna suke suna tsotsar bakunansu.